أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan yammaci a 9 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yake daidai da 21 ga watan 1 miladiya shekara ta 2024. Insha Allah karatu zai ci gaba cikin wannan littafi da muke karantawa, littafin Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Har yanzu kada mu manta bayaninmu abin da ya shafi wannan babban sahabi wanda yake shine khalifa na huɗu bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sa'annan ɗaya daga cikin al-khulafa'u ar-rashiduna, sa'annan ɗaya daga cikin alin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shine Aliyu dan Abi Talib, wanda ke da falala masu yawa. Kada mu manta mun shigo babin da ke muna bayani wasu daga cikin hutubobin da ya gabatar a rayuwarsa. Mun karanta hutuba ta farko wadda darasin da ya gabata mun karanta ɗaya daga cikin hutubobinsa ko? Yau shafi na 81 za mu tashi bayanin Ja'far ɗan Muhammad daga babansa daga kakansa, shine idan kowa ya duba zan ce satara na uku. Wa an Ja'far bin Muhammad an abihi an jaddihi anna Aliyan radiyallahu anhu shayya'a janazatan falamma wudi'a fi lahadiha ajja ahluha wa bakauha. Ja'far ɗan Muhammadu yana ba mu labari kamar yadda ya jiyo daga babansa Muhammad, babansa kuma ya jiyo daga kakansa. Anna Aliyan, ya ce lalle Aliyu Allah ya ƙara masa yadda, shayya a janazatan, ya raka wata gawa, ma'ana tare da shi an raka gawa zuwa makabarta. Falamma wudi'at fi lahdiha, lokacin da aka shigar da wannan gawan a cikin kabarinta, lahadu kenan. A mun san kabari muna da nau'i guda biyu, muna da shakku sannan muna da mi lahadu, wadda mafi yawan wanda muke gina wannan zamanin mun fi yawan a shakku ko wanda ke a shik a raba bayan an gina mai faɗin sa dan tsaga tsakiyar a shikku kenan. Sannan muna da allahad wanda bayan an gina kuma sai ta gefen dama sai a gina wannan gurin, da fatan mun fahimta. Wannan shine allahad, wanda kuma shine abin da yafi irin wannan ka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lokacin da aka shigar da wannan gawan a cikin lahadu ɗinta, a cikin kabarinta, ajja ahluha, sai ahalin wannan gawan kenan da ƴaƴa da ƴan uwa da ƙanni, ajja sai suka ɗaga muryarsu wa bakauha, sai suke ma wannan gawan kuka. Kamar yadda muka ga wasu lokuta za ka ga ko a gidajenmu lokacin da gawa take akan annashi kafin a ɗauke ta, idan mata sun tari gidan, lokacin da aka zo ana ɗaukan gawan sai su fashe da kuka ko, wanda wannan kuka manzo Allah ya hani a kansa. Ana fahimta? Har manzo Allah yake cewa kukan da ake wa a gawa yakan zamo dalili daga cikin abin da zai ƙara masa azaba a cikin kabarinsa. Shi duk waɗanda suke wannan na daga cikin hali na mata. Shi yasa ake cewa masu kukan mutuwa za a ce ma anna'iha, Saboda sau da dama mace ce ake samunta da irin wannan sifar kuka ga gawa lokacin da aka ɗauke, sai su ta faɗan wasu kalmomi mara daɗi. Za ka ga mace tana cewa da an riga an ɗauke wannan gawar sai ta fara kuka cewa kamar wanda take dogaro gare shi, wanda take kaza, wanda take kaza, an ɗauke shi, yanzu rayuwarta ta shiga la haula. To wannan kuskure ne, da fatan mun fahimta. Ko da waye wanda ya rasu, wanda ya mutu aka ɗauki gawarsa, ba kuka. Na'am, innal qalba la yahzan, mutum zai ji damuwa a zuciyarsa, zai yi baƙin cikin abin da ya faru. Alaysa kadhalik? Wa innal ayna la tadma, idanu za su zidda hawaye domin sabida an mutu. Amma bai kamata mu faɗi wata kalma ba sai kalmar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da ita, irin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu yadda cewa gawar wannan wanda ya mutu din, gawar da za a ɗauke ta ba za ta rage mana wani abu abin da Allah ya rubuta mana ba. Kamar wanda idan da wannan mutum yana raye babu abin da zai ƙara mana kan abin da Allah ya rubuta mana. Za mu ji baƙin ciki lokacin da ɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu yana ƙarami, sai manzon Allah yana zai sai fara zidda hawaye. Sahabbai suka ce manzon Allah har kai? Sai ce eh, ai wannan sanyin zuciya ne ko tausayi ne da Allah ta'ala ke sanya a cikin zukatan bayinsa masu tausayi. Amma wannan tausayin baya nufin ka ɗaga murya kai ta ƙara kamar duniya ta tashi gaba ɗaya. Fahimtum? Saboda haka idan mutum yana kukan mutuwa ya daina, haramun. Allah ya sa mu dace. To sai suka ɗaga muryarsu suna kuka. Faqala, sai Ali ɗan Abi Talib ya ce, ma tabkun, me yasa ku kuka? Me yasa wa'annan suke kuka? Me dalilin kukansu? Daga nan qala, sai ya ce Ali ɗan Abi Talib ya ce, ama wallahi law ayanu ma ayana maituhum, da dai a ce sun ga abin da wannan mamacin nasu ya gani a yanzu haka, abin da idanunsa suke gani masa, ya ce la'azhalatuhum ma'ayinuhum an maitihim, da idanunsu gabaki ɗaya sun ƙaskanta saboda abin da wannan mamacin ke gani. Da sun san cewa mamacin yana cikin wani yanayi na babu daɗi, ma'ana abin da yake gani. Lokacin za a shigar da mutum kabari, shi da ke kwance, kai da aka ɗora shi daidai ala shafar kabar ɗin, shi kaɗai ya san me a ciki. Kamar da muka yi magana a baya, shi kabari da kake gani wani gida ne na ni'ima, amma in ka tafi da ni'imar. Gida ne na azaba in ka tafi da azabar. Aikinka ke ni'imtar da kai a cikin kabari, kuma aikinka ne ke zamo dalilin azabarka a kabari. Da fata muna fahimta. Sai ce da sun ga abin da shi idanunsa suka gani, ya ce la azhalathum ma'ayinuhum, da ganinsu duk gabaki ɗaya zai zubo, zai kaskanta. Wa inna lahu fihim la'auda. Ce kun ga wannan mutuwar da ta ɗau wannan aka shigar da shi wannan kabarin, mutuwar sai ta sake dawo musu. Thumma auda, ta sake dawowa. Hatta la yubqi minhum ahada, har a waye gari babu wani daga cikin su wanda zai rage, babu ragowa daga cikin su. Yanzu mu da muke cikin abin nan masallacin nan, idan mutuwa za ta zo ta ɗau ɗayan mu, mu kai shi mu dawo, gobe ta ɗau wani mu kai shi mu dawo, ah innaha innal maut la'auda, za ta na dawowa tana ɗaukar mu har a zo a yi wata, a zo wata rana in an shigo masallacin nan dukkanin wannan fuskokin babu ɗaya da za gani sai wasu. A waye gari da ba za a bar kowa ba. Idan gidanku ne, idan jama'a ka ne, idan waye, sai an waye gari a ɗau wannan, gobe a ɗau wannan, ta dawo ta ɗau wancan, jibi ta dawo ta ɗau wancan, har a tashi a kai lokacin da ba wani mutum guda ɗaya da za a samu a wannan zuri'ar ta ƙare gaba ɗaya. Wannan aikin mutuwa ne. Mutuwa ita ce kaɗai take iya wannan, kuma mun san ta tabbas ce ko? To Allah ya sa mu cika da imani. Thumma qama, sa'annan Ali ibn Abi Talib sai ya tashi, fa qala, sai ya ce, usikum ibadallahi, ay usikum ibadallahi bi taqwallah, ina muku wasiya ya ku bayin Allah, bi taqwallahi, da tsoron Allah, alladhi daraba lakumul amthal, Allah nan wanda ya buga muku misalai iri daban-daban. A alqur'anin Allah in ka shiga Zaka ga akwai misali iri daban-daban da Allah ya buga mana, duk ba komai ba ne saboda mu zama masu tsoron Allah, saboda mu zama masu tunani. Duk misalin da Allah ta'ala ya buga, amfanin misalin gare mu da muke karantawa, da ake karantawa ake fasarta mana saboda mu wa'aztu, mu zama masu tunani. Allah ce wa tilkal amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaruna. Wannan misalin da Allah ta'ala yake buga mutane su, Allah yana buga musu misalan ne tsammanin za su zamo masu tunani. Fahimtum? Allah ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala yajtama'u la. Wannan misali ne zai kamata ka tabbatar da cewa in zaka kira wani Allah, babu abin da ya halitta bare a ce kamar ya halicci wannan abin saboda ka bauta masa. Wai halittan? Allah shi kaɗai ya halitta. Daraballahu mathalan rajulaini fihi shuraka, har dai ga irin misalai iri daban-daban, ko rajulan fihi shuraka mutashakisun, rajulan salaman li rajulin hadis li hal yasawiyani mathala, har zuwa irin misalai daban-daban da Allah subhanahu wataala yake buga mana. Shine malaki cewa Ali ibn Abi Talib yana cewa usikum bi taqwallahi alladhi daraba lakum al-amthal wa waqqata lakum al-ajal. Allah wanda ya iyakance muku ajalin kuma na ya iyakance muku kwanakin ku na duniya. Kowa yana zama ne ila ajalin musamma, shine Allah ta'ala ya iyakance wa kowa ajalinsa. Akwai iya ajalin abin da na ɗauko tsakaina da Allah, ba zan wuce wannan kwanakin ba, ba zan wuce wannan lokacin ba. Duk abin da ka ɗauko tsakaninka da Allah shine abin da zai, shine iya abin da zaka iya yi a rayuwa, ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba. Wannan ka'ida ne. Abin da na ɗauka tsakanina da Allah ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba. Kuma wannan shine tsarin Allah subhanahu wataala. Idan lokacin mutuwar mutum yayi, la yastakhiru anhu sa'atan wala yastaqdim, ba za a mai ƙari ba kuma ba za a mai ragi ba. Fahimtum? Shine wa waqata lakum al-ajal wa ja'ala lakum asma'an ta'i ma anaha. Sana Allah ta'ala ya sanya muku asma'an ji. Da fata muna fahimta. Wannan kunnin da kake gani fata ne kawai, wannan fata ce kawai take wannan gurin. Fahimtum? Yasa da ce za a yanke wannan fatar, ba a ce fatar bata wannan gurin, jin da Allah ya halitta a cikin abin da ɗinka nan jin yana nan, ba fatar ce take ji ba. Da fata muna fahimta. Ji ɗin wata halitta ce Allah ya a cikin, ya saka can cikin wannan ramin wanda da wannan ake saurari, da wannan ake ji. Yace bai ce waja'alakum adhana, bai ce waja'alakum asma'an. Da fatan muna fahimta. Shi kunne daban, sannan kuma jin kuma daban. Fahimtum? Yace Allah ta sanya muku ji, ta'i ay tahfaz ma'anaha ay ma ahammaha. Duk wani abin da mutum ya saurara ya ji, sai ya kiyaye mafi muhimmancin abin da ya dame shi a ciki. Da fata muna fahimta. Za mutum zai zauna gurin karatu, kowa da irin daidai abin da yake buƙata a wannan karatun, gwargwadon abin da yake buƙata yake mahimmanci, mafi mahimmanci a gurinsa, wannan yake kiyayewa. Yasa aka ce ko da za a ce yanzu nan kowa yayi tambaya, kowa da abin da zai tambaya, dan wannan ne yake son me ya ji. Idan ya ji sai ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya sanya muku mi abin nan ji, tahfaz ai shin ta'i, wanda wannan jin ke kiyaye ma'anaha ai ma ahammaha. Fahimtum? Wa absaran, Allah ya sanya muku gani, ya sanya muku gani, ba idanu ba, gani. Inda san cewa ganin daban idan daban, zaka ga waninka ga idanun, in ma da za mu ganin girman idanun ne ya fi ka, amma yana idan abu dai amma baya gani. Dan saboda Allah bai halicci wannan ganin a cikin ido ba. Ko kuwa bayan Allah gama halittan wannan ganin a cikin idanunsa, wata rana Allah ya kashe wannan ganin da ya halitta a ciki. Da fata muna fahimta. Shine wa absaran, sannan Allah ya halitta muku gani, litajluwa an ghashaha, ha ko ghashaha, ya ce ghashaha, domin wannan ganin tajlu ai takshuwa litakshuwa, domin ya yaye mata ma an ghashaha, abin da ke lulluɓe. Idan abu yana lulluɓe, da gani ne kake iya me Ganin wannan abu, amma idan Allah zai ɗauke wannan ganin, tun abin zai kasance a lulluɓe ne gare ka, an riga an lulluɓe shi baka gani saboda an ɗauke ganin. Idan aka maido maka wannan ganin, yanzu an yaye maka abin da da aka lulluɓe maka, ka fara ganin sa. Duk wannan Allah ta'ala ya maka. Wani Ali dan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu shike wannan khutba, yake wannan wazi. Wa af'idatan, Allah ya sanya muku zukata, tafhamu ma dahaha, ay ma ta'qiluha, wannan zuciyar ke fahimtar abin da take hankalta, abin da take gani, ko abin da idanu ke gani, kunnuwa suke ji, sai zuciya sai ta yi ta fahimci abin da ake buƙata. Yanzu idanunmu suna gani, Allah ya sanya mana gani, kunnuwanmu suna ji, Allah ya sanya mana suna ji, sai zukatanmu su fahimci abin da ake nufi. Yasa da aka yi tambaya da ƙwaƙwalwa da ke cikin kai da zuciya da ke ƙirji, wanne daga cikinsu ke haddace abin da mutum ke haddacewa? Ana fahimta? Sai aka ce, sai suka tabbata ashe ba kwakwalwan ko kwanyen da ke cikin kan ne ke hadda ba, abin da ke hadda zuciya. Fahimtum? Da wannan zuciyar kuma ake fahimta. Da shi idan mutum na da zuciyar da ba ta fahimta, haka zai ga zuciyar amma ba za ta iya fahimtar komai ba. To sai Allah ya sanya mana zukatan domin mu zai zama abin da za mu yi fahimta da su. Wa inna Allah lam yakhluqkum abatha. Yace ku sani lalle Allah ta'ala bai halicce ku domin wasa ba. Haka kadai ku zo ku yi ta hargowa, ku yi ta wasan ku, ku yi ta duk abin da kuke so, ba saboda shi Allah ya halicce ku ba. Dan idan ka kalli halittar da Allah ta'ala ya maka, da kuma yadda Allah ya tsara duniya domin ka samu nutsuwa, da abinci da Allah ya halitta maka, da dabbobin da ya halitta su saboda kai, ka san ba wai ya halicce ka ne kaɗai saboda ka yi wasa ba. Ya halicce ka ne saboda idan ka zo ka samu nutsuwa da wa'annan, akwai abin da ke buƙata gare ka. Isa Allah ta'ala ke ce muna afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, shin kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne kaɗai saboda wasa? Yace law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilina. Idan da wasan muke so sai mu sa can a ta mana wasa, inji Allah subhanahu wataala. Allah bai halicce mu saboda wasa ba. Sai ga mana dalilin halittan, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan dalilin halittan kenan. Don shi duk wani abin da kaga ya biyo bayan ibada, ai aje a nema ai kaza, Allah ya wannan ne saboda da wannan za mu samu nutsuwa mu bauta masa. Idan babu wa'annan ba za mu samu nutsuwa ba, bare har mu ma Allah subhanahu wataala bauta. Fahimin? Allah ta'ala ya samu dace. Sayyidina Ali ci yana magana ya ce walam yadrib ankum adh-dhikra safha, ai ma'anarsa ai lam ya'rid ankum inzal alquran li ajali i'radukum. Allah ta'ala bai daina saukan muku da alqur'ani ba domin in an saukar kuna bijirewa ko ba ku mika wuya. Shine lan yadruk ankum adh-dhikra safha, lam yatruk. Allah ta'ala bai daina saukar da alqur'ani ba domin in an saukar da alqur'ani kuna bijirewa, a gobe ma sai ya saukar. Haka Allah ya ci gaba har ya saukar da alkur'ani daidai yanda yake buƙata ya saukar da alkur'ani. Bal akramakum bin ni'amis sawabiq. Duk da ana saukar da alkur'ani kuna bijirewa, ko kuma an saukar an gama saukarwa, mu kuma yau muna karantawa yau da kullum amma ana bijirewa. Duk da haka akramakum bin ni'ami as-sawabiq, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya karrama ku bin ni'am, da ni'imominsa as-sawabi ay al-kamila, cikakku. Da fatan muna fahimta, al-muttasi'a, masu faɗi, su ne as-sawabi. Da Allah ya halice mu, Allah ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah sai ya shimfiɗa muku, ya yalwata muku ni'imominsa a bayyane da ɓoye. Ni'imar Allah akan ka kai kaɗai, Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za mu koma ko ka ce zaka dawo akan karan kanka ni'imar da Allah ta'ala maka, ba za ka iya kididdiga ni'imar Allah subhanahu ta'ala ba, sai dai kai iya abin da kake iyawa. Shi yasa Allah ke cewa wa fi anfusikum afala tubsirun. A karan kanku akwai aya da ni'imomin da Allah ta'ala ya muku, shin ba kwa gani?
Shi duk da ana an saukar da Alƙur'ani, amma ana ta bijirewa, wannan bai hana Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama mu da ni'imominsa ba. Wa arsada lakumul jaza. Bayan Allah ya karrama mu da ni'imominsa, sa'annan arsala ai a'adda lakumul jaza. Allah ya tanada muku sakamako wanda zai muku. In khairan fa khaira, Allah ta'ala ya samu cikin abin. Wa in shar fa shar. Shi idan kai alkhairi akwai sakamakon alkhairi, idan kai sabanin alkhairi ma akwai sakamakon sabanin alkhairi din. Don shi fakhtar li nafsika tariqa aw sabila, ka zaɓo wa kanka hanyar da zaka bi da kuma irin aikin da zaka yi. Shi dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya maka, yace inna hadinahu sabila imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Hanyar dai Allah ta'ala ya nuna mana wa hadainahu annajidaini. Shi fakhtar li nafsik, amma ka sani arsada laka Allah aljaza, Allah ya riga ya maka tanadin sakamako, amma na irin aikin da kai. Sai kan ce aljaza'u min jinsil amal. Fattaqullaha ibadallah, yace saboda haka ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Wajiddu fi talab, ku yi ƙoƙari gurin nema. Nan neman me? Neman duniya? La. Ku yi ƙoƙari aiki na neman lahira. Ana fahimta? Ku yi ƙoƙarin aiki na neman lahira, saboda duk abin da za ka nema na lahira shine abin da ke wanzuwa ke tabbatuwa, ko shine abin da aka fi buƙata. Mun karanta wannan hadisin, za mu sake maimaita shi domin saboda me? Mu sani. Abin da ka nema na duniya wanda ka ci ya bi jikinka ya digest, wana ya niƙe ya bi ta ko'ina, ƙarshe sai aka fidda amfanin ta ko'ina a gangan jikinka, ragowan kuma da ya rage sai ya zama wani abin da baka da bukatarsa, sai ka je ka yi ka je ka zidda shi, naka ne, ba ka ci ba, wannan mallakan kai. Tufafin da ka saka wanda ka gani ya burge ka, shadda tana da ta burge ni, tana ɗaukan hankali, ko yadin ya burge ni yana ɗaukan hankali, hula ce mai kyau duk da tsadanta amma an mata kyakkyawan ɗinki, takalmi ne mai kyau, mota ce mai kyau, duk wanda ka saka a jikinka har suka gama lalacewa naka ne. Amma a ina? A duniya. Amma dukiyar da ka ba da saboda Allah aka gina masallaci, dukiyar da ka ba da aka gina makaranta, dukiyar da ka ba da aka gina marayu saboda ba su da iyaye, dukiyar da ka ba da aka gina talakawa suna son karatu ba su da hali, ka ɗau wannan abin da nauyi su da karatun, wannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to wannan ne tabbacin dukiyarka na asali. Ina aikin ina kai? Aikin lahira kai. Wajiddu fil fi talab, wurin neman lahira. Wannan aikin da kai kawo kanka aikin ne, ba za ka kwashi wannan sakamakon a duniya ba. Ko da ke duk tun a duniya Allah subhanahu wataala zai iya baka wani abu daga cikin abin da yake son ya baka na wannan taimakon da kai. Sannan idan ka je lahira kuma an riga an maka kyakkyawan tanadi na wannan abin da kai. Ina jiddu fil amal, na neman fi talab, na neman duniya ne? La, fi talab al akhirah. Fahimtum? Sai ya ce wa badiru bil amali qabla hadimil ladhat. Yace ku gaggauta yin ayyuka kafin abin da ke yanke jin daɗi ya zo. Me abin da ke yanke jin daɗi? Mutuwa. Yau mu ne muke hira muke dariya. In kalle ka, in kalle abin da nake so na ji daɗi na yi dariya, ka kalla ka ji daɗi ka yi dariya. Dukkanin mu kasance cikin farin ciki. Ana cikin wannan jin daɗin sai a waye gari kowa fuskansa gabaki ɗaya murtuke. Me yasa? Ya shiga cikin damuwa saboda wani da muke ƙauna abu ya yanke masa, shi jin daɗinsa ya yanke. Kai ma naka na zuwa, ni ma na zuwa, shi ma nashi na zuwa. To sai ce wa badiru bil a'mal, ku gaggauta ko bil amali yin aiki qabla hadimin ladhat, kafin abin da ke yanke jin daɗi, mutuwa kenan za ta zo mana. Wani malaci al-mautu ya'ti baghta wal qabru sunduqul amal. Ce mutuwa tana zuwa ne kwasam, duk da an san cewa za ta zo amma ba san yaushe ba ne. Kabari kuma akwatin aiki kenan, sai in ka shiga zaka wani irin aiki kai. Manzo Allah ce idan an tashi za ka yi abin nan mamaci makabarta, abubuwa guda uku ya raka shi: dukiyarsa, ahalinsa, aikinsa.
Idan an kai wannan makabartar, dukiya ta dawo, ahalinsa su dawo, daga shi sai aikinsa a cikin kabarin. Shi ne zai zauna tare da shi. Dan shi kawo kanka aiki, ba wani ka za ka yi wa aiki ba. Yasa kullum ina yawan faɗan wannan maganan, musamman gare mu mu matasa. Ina faɗan saboda duk inda zaka cewa kamar wani ya ba da duniyarsa ko a ya kyautar da lahirinsa ga saboda duniyar wani, zaka duba matasa ke yi. Zaka duk wani aiki na saba wa Allah idan za a yi da matasa ake, ku je ku yi kaza, wannan yau nake son a kashe shi, wannan nan nake so a yi kaza, da matasa ake yi, sai su ɓata duniyarsu, lahirarsu saboda duniyar wani. Lokacin da aka yi ka makabarta aka rufe ka, shi wanda ya sa ka ɗin fa baya tare da kai, da kai sai wannan aiki. Shi badiru bil amal, ku gaggauta ayyuka na alkhairi kafin abin da ke yanke jin daɗi. Fa inna ad-dunya la yadumu na'imaha, ya ce saboda kaga duniya ko la tadumu na'imaha, ni'imar duniya ba sa tabbatuwa, ni'imar ba ta tabbatuwa, ko ni'imar tana tabbatuwa, wallahi ba ta tabbatuwa. Kana iya ma kana cikin duniyar ba mutuwa kai ba, amma ba da kana cikin ni'ima, yanzu an canza ni'imar ya koma wani abu ne daban. Dan Allah, nawa muka ga mutane mawadata masu wadata, ga dukiyar, ga kaza, ga kaza, ga kaza, sai a waye gari rana babu dukiyar. Nawa ka samu? Nawa ka samu a mutane? Ka san wani sace ai wannan tsohon mai kuɗi ne, ma'ana tsohon mai kuɗi ne, a da mai kuɗi ne, yanzu kuma ba shi daga cikin masu kuɗi. Idan mutum na kuɗi yana ganin ni'ima ce ta duniya, to an same ta ko? To sai kaga cewa wannan ni'imar ba ta dawwama gare ka kana raye. Za a zo a yi wani lokaci a nemi wannan ni'imar a rasa. Da fata an fahimta. Sannan kuma ni'imar da Allah ta'ala ya baka na dama da ni'imar da Allah ta'ala ya baka na lafiya, wannan ni'imomin ba sa dawwama. To shi mutum ya gaggauta aiki saboda ni'imar duniya ba ta dawwama. Wala ta'manu faja'iha, sannan ita kuma duniya ba a amintuwa da masifa mai zafi na to da ke bayyana lokaci ɗaya. Faja'i shine masa'ib, abin da zai zo maka kwasan ba ka san shi ba na wata masifa kuma mai raɗaɗi mai zafi. Duniya ba ta amintuwa. Kada ka yi tsammanin cewa kamar idan yau kana cikin nema, gobe wata masifa ba ta samun ka ba. Lafiyar ka lafiya, kana iya kana tafiya sai kamar wasa, mai mashin ne zai taɓa ka shikenan, in ba a yi wasa ba kafa ka shikenan ba sake dawowa ba. Ba ni'ima wace kana da kafa kana tafiya da kafafunka guda biyu ba, sai a nemi wannan ni'imar a rasa. To ba a amintuwa da ni'imar duniya. Yasa wasu masu yin magana cewa ai idan mutum bai mutu ba, ba gama halittansa ba. Za ga mutum da kafafunsa guda biyu, wata rana ka zo ga cewa in ma kafafunsa rage, maimakon kafa biyu ya koma kafa ɗaya. Ko kuwa da kafa biyu yake tafiya lafiya lafiya, yanzu kafafunsa sun koma uku, sai ya dogara kan wani abu. Allah ce man nu'amirhu nakishu fil khalq. Allah ta'ala ya samu dace. Mala ce ghururun ha'il, ya ce kaga duniya nan ghururun rudu ne kawai, ha'ilun wanda ke shiga tsakaninka da asalin abin da kake buƙata. Da fatan muna fahimta. Kaga yanzu misali akwai abin da mutum ya sa gaba, sai duniyar ta rudar da shi, sai ya kasa gane ma abin da yake so. Kenan wannan rudin nan ya zama ha'ilun bainaka wa baina ma tahtaj, tsakaninka da asalin abin da kake buƙata din. Wasinadul ma'il, sa'annan duniya wani abun dogaro ne wanda yake karkataccen abu, ba tsaye yake ba. Idan kuma abin da kake son ka dogara gare shi ya karkace, idan ka dogara kansa kawai me zaka yi? Karkata zaka yi. To haka duniya take, idan ka dogara ga duniya a karkace zaka samu kanka, ba a dogaro gare ta. Malaci itta'izu ibadallahi bil qabr, ya ce ya ku bayin Allah, ku wa'asu da kabari, wasdajiru bin nuzur, sa'annan ku tsawatu da an-nuzur, shine maza yuqal abin gargaɗi da kuma masu gargaɗi. Ku wa'asu ko ku tsawatu da abin da suke faɗa muku, da ku abin da gargaɗin ke karantar da ku. Wantafi'u bil mawa'id, sannan ku amfani da wa'azi. Ya anna qad allaqatkum makhalib al maniya, har ku kasance kai dai ka ce kamar misalin faratan abin nan mutuwa tana rataye da ku, tana ja kai mutuwa za ku yi. Wa dammakum baitu turab, kuma ta hada ku da gida na ƙasa, kabari kenan.
Wa dahamatkum mufzi'atil umur bi nafkhatil as-sur. Sa'annan kuma faja'atkum, ma'anan dahamatkum ay faja'atkum shine abubuwa masu ban tsoro za su zo muku kasam bi nafkhati sudur, bi nafkhati sur, da busa da zai a cikin ƙaho. Mutum na kwance a cikin kabarinsa sai kasam kawai zai ji rana ɗaya an yi busa, ana busan kawai zai tashi a firgici. Don duk wanda zai tashi a kabarinsa firgici zai tashi. Kana iya sanin wannan cewa don saboda wannan busar da za a yi kada ka yi tsammanin kamar irin wannan muryar da kake ji. Kwanta kana bacci sai kawai a shigo da gudu ga baki, idan ka farka za ka yi a firgice ko sai ka rasa hagu za ka yi ko dama za ka yi. Fahimtum? To irin wannan firgicin da tsoron zai zo muku ne ƙasam lokacin da ba ku yi tsammani ba a cikin kaburburan ku, lokacin da aka yi wannan busa. Wa bu'thiratul qubur, lokacin da aka tada duk wani abin wanda suke cikin kaburbura. Sai ya ce wasiyaqul mahshar, sa'annan kuma ku tuna da kuma yadda za a zo ana kora ku, akwai kuma tattara, akwai siyaq. Idan muka tashi a cikin kabari haka za a zo ana kora mu, kamar yadda misali yadda makiyayi ke tafiya dabbobi sai yana kora su da zuwa inda za su, haka zo ana kora mu muna tafiya. Ina za mu? Al-mahshar, ƙasar da za a je a tattaru gaba ki da mana hisabi. Ku tuna da wannan. Wa mawqiful hisab, ku tuna da tsayuwar da za yi inda za a yi hisabi. Menene hisabi? Bincike. Za a bincika ayyukan mu gaba ki ɗaya, za a bincika ayyukana, za a bincika ayyukanka, shine al-hisab. Fahimtum? Ran za mu na hisabi bi ihatati qudratil jabbar, daidai lokacin da muke ƙarƙashin ihata, muke zagaye da iko na aljabbar wanda ke shine Allah. Duk gaba dai muna zagaye wannan gurin. Kullu nafsin ma'aha sa'iqun yasuquha li mahshariha. Duk wani rai, duk wani mutum tare da shi akwai wanda ke kora shi, yana kora shi zuwa daidai matattaransa kenan. Duk wani mutum zaka gan shi wannan ranan yana da mala'iku guda biyu, sa'iq wa shahidin yashhadu alaiha, da kuma mai shaida. Allah ce wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Duk wani mutum zai zo tare da shi akwai wanda ke kora shi zuwa matattara, sa'an nan kuma akwai mai ba da shaida a kansa. Ga littafin nan a rubuce a riƙe a hannunsu. Ya Allah, duk wani abin da suka yi yana rubuce a cikin wannan littafin. Idan aka buɗe littafin, duk abin da ka gani a ciki ba wani kai ba, kai kai. Duk abin da gani a littafin ba wani kai wannan aikin ba, kai ne ka aikata wannan aikin. Sa mala'ikun za su ba da shaida a kanka. Da fatan muna fahimta, mala'iku za su ba da shaida a kanka. Yasa Allah ta'ala ya faɗa mana don saboda kada ka zo ka ce ai ban san akwai masu ɗaukan rahoto a kaina ba. Allah riga ya gaya maka. Cikin Alƙur'ani gurare daban-daban akwai da Allah ta'ala ke cewa kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Akwai wayannan mala'ikun masu karamci, masu rubuta duk wani abin da kuka aikata. Kaga yanzu an riga an gaya maka akwai masu ɗaukan rahota a kanka. Saɓani nan duniya sai a turo wani ce shi jasus, spy, yana binka kana aikin yana ɗauka baka sani ba. Amma shi Allah ya riga ya baka labarin cewa akwai wanda ya wakilta suna ɗaukan abin da kake yi. Don shi lokacin ka cewa kamar ka samu lokacin da ba kowa daga kai sai kai, ba kai ba ne mai ɗaukan labari, mai ɗaukan rahoto akan kai yana tare da kai. Don shi duk wani abin da kai yana rubuce a cikin littafin shi, sai su zo wannan na kora kwana kuna ke da littafin shaida akan ka. Ya ga sai ce to ga littafin, ya Allah ga littafin shaidan da abubuwa ne aikata, sai a buɗe littafin. Lokacin za ka zo gaban Allah subhanahu wataala ka fara ba da labari, na aikata kaza, na yi kaza. In alkhairi ne kace masha Allah, kana karantawa fuskanka ana ganin fuskanka, wato kai Bashir bi khair. Allah ya sa cikin irin wannan mutane. Sai malai ce Allah tana cewa wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, daidai lokacin ƙasa za ta yi haske, ashraqat bi nuri rabbiha, da hasken mahalicinta shine Allah. Wa wudi alkitab, lokacin za a zo da littafai ga baki dai a zo a zuba su, kowa zai anshi littafinsa. Waji abin nabiyina, wannan ranan za a zo da annabawa, wa shuhada, za a zo da shaidu, ko zo da shahidai. Wa qudiya bainahum bil haqqi, Allah sai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wa hum la yuzlamuna, alhalin ba za a zalunci kowa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da mu al'ummarsa za mu zo mu ba da shaida akan waɗanda sun ka gabata.
Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas. Bayan mun gama ba da shaida akan su, wa yakuna rasulu alaikum shahida, mu kuma annabi ba da shaida akan mu. Da lokacin Allah zai hukunci da gaskiya, ba za a zalunci kowa ba. To ka tuna da wannan. Ni da nake magana na tuna da wannan, kai da kake sauraron ka tuna da wannan, har ma wanda zai saurare nan gaba shi ma tuna da wannan. Wannan ranar tana nan zuwa, la mahala. Wannan lokacin ma na ce fartajjat lidhalika al-yawm al-bilad, wannan rana ne garuruwa, mana ƙasa gaba ki da irtaja ai zalzalat, za ta girgiza saboda tsoron da ke cikin wannan ranar da kuma yanayin wannan ranar. Allah ya faɗa mana ai, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. To wannan ranan irtajjat, shi zalzalat, ƙasa duniya gabaki ɗanta irtajjat, za ta girgiza. Wa nadal munadi, sai mai kira ya kira, shine Allah subhanahu wataala zai kira, ina wani, ina wani, ina wani, babu mai amsawa. Limanil mulku al-yawm, takunu dunya sakita, kawai ina an yi shiru ba mai iya amsawa. Nadal munadi wa hashiratul wuhush, lokacin kuma za a tattara dabbobi. Wa idhal wuhushu hushirat wa badatil asrar, abin da suke a ɓoye za su bayyana. Wartajjatil af'ida, zikata za su ai za su raurawa, ai taharrakat wahtazzat, zikata su fara raurawa suna girgiza saboda tsoro. Wa burrizatil jahim, ai wa barazatil jahim, wuta za ta bayyana. Allah ce wa burrizatil jahim liman yara, za a bayyana wuta, za ta zo a bayyane ga duk wanda ya ganta. Qad ta'ajjaja jahimuha, wutan da ke ciki ta'ajjaja yana ci sosai, ya kamu sosai, wutar ta kamu ba yana bin zafinta na tashi. Wa ghala hamimuha, sa'annan ruwan zafin ciki na tafasa, kowa na kallo. Duk wanda ya ga wannan lokacin ya san cewa kaman ba lokaci na nutsuwa na kwanciyar hankali ba, sai wanda Allah ya kwanta masa da hankali. Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu ya ce ibadallah, ya ce ku bayin Allah, ittaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, taqiyata man wajal, ya ce irin jin tsoron Allah wanda ke cikin tsoro a zuciyarsa, wa hadar, wanda ke ai tanabbaha, wanda ya maida hankali, wa absara, ya sanya basira, wazdajara, ya wa'aztu, ya ji tsoro. To irin wannan tsoron Allah ya ce ya kamata kowannen mu yayi. Yace fahtatha talaba, saboda wannan tsoron Allah da ke cikin zuciyarsa, ai sai ya kwadaitu da neman lahira. Wa naja haraba, sai ya saboda dalilin wannan tsoron Allah da ke cikin zuciyarsa, naja haraba, sai ya abin nan naja, sai ya kuɓuta haraban a babu lokacin da ake gudu, babu abin da ya same shi na wahala. Wa qadama lil ma'ad, ya riga ya gabatar da aiki domin ranar lahira. Wastadhara bizad, ya nemi taimako da samun azzad, shine maza guzurin tafiya. Yace wakafa billahi muntaqima, Allah ya isa zama muntaqim. Suka ce al-muntaqim suna ne daga cikin sunayen Allah. To shi ma'anar kuma kalma wannan sunan al-muntaqim shine al-mubalagh fil uquba liman yasha, wanda ke kaiwa matuka gurin ikabi ga wanda ya so, shine al-intiqam, aramar azabar ramuwa kenan Allah subhanahu wataala. Allah ya isa ya zamo mai azabar ramuwa ga wanda shi Allah ta'ala ke so. Wa nasira, suka ce an-nasiru ma suna ne daga cikin sunayen Allah. Ma'anar an-nasir alladhi la yahzul waliyuhu, wanda baya wulaƙanta masoyinsa. Idan Allah kuma ya isa kasance mataimaki ga masoyansa. Kaga ashe muntaqimin liman asahu wa nasiran liman ish liman ata'a. Allah ya kasance mai azabar ramuwa. Allah ya isa zama mai azabar ramuwa ga wanda ya saba masa, ya isa ya zamo mai taimako ga wanda ya da'a gare shi. Shi gaba yana cewa wa kafa bil kitabi khasman wa hajija. Qur'ani littafin Allah ya isa ya zamo wanda zai yake ka, zai fada da kai saboda baka yi aiki ba, ko kuma ya isa ya zamo abin kafa hujja, in ma kafa hujja da shi ko kafa hujja da kai. Wa kafa bil jannati thawaba, ya ce aljanna ta isa ta zamo thawaban, ta zamo lada Makoma ga wanda suka yi wa Allah ta'ala da'a. Wa kafa bin nari wa balan wa iqaba. Wuta ta isa ta zamo azaba da iqabi ga waɗanda suka saba wa Allah. Yace wa astaghfirullah li wa lakum. Ina neman gafaran Allah, Allah ya gafarta min kuma Allah ta'ala ya gafarta mu. Mun ji wannan hutubar jama'a? Wannan hutubar tana ɗauke da abubuwa da dama masu yawa, amma mai hankali ne kaɗai yake iya fahimtar haka. Idan mutum bai da hankali ba zai fahimci wannan ba. Wannan hutubar ta isa ta karantar da mu cewa wallahi duniyar nan ba bakin komai take ba. Duk wani abin da za mu yi, mu fara sanya Allah farko kafin wani ya biyo baya. Allah ya zama shine farkon wanda muke jin sa a zuciyarmu. Kuma duk wani hukunci, hukuncin Allah shine farko kafin wani hukunci biyo bayan hukuncin Allah subhanahu wataala. Bari ma idan an ce hukuncin Allah, ba a waiwayin wani hukunci sai na Allah ɗin. Da fatan muna fahimta. Ina kiran kaina sannan kuma ina kiran matasa, ku bari mu yi ƙoƙari mu tsayu kan abin da malamai suke karantar da mu yau da kullum, saboda idan muka zamo matasa na gari, ƙarshe sai a samu dattawa na gari. Amma idan muka ba mu yi amfani da wannan damar mun zamo na gari ba, ƙarshe sai a samu abin tsofaffin banza, domin saboda ba mu yi abin da ya kamata mu zamo dattawa ɗin ba. Yasa ke cewa har kullum mutum ya ribaci lokacin da yake da ƙuruciya. Wannan ƙuruciyar nan idan ka yi amfani da wannan ƙuruciyar gurin aikin alkhairi, masha Allah, ƙarshen sai ka zo mutumin kirki. Wani mutum daga cikin magabata lokacin yana da ƙuruciyarsa, yayi wancan, yayi wannan, yayi wancan, har zai kai ƙarshe ya kai lokacin da babu wani abin da yake yi. Yace ala laita shababu ya'ud yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Yace ina ma a ce ƙuruciya zai sake dawo min a yau, in ba shi labarin abin da tsufa ya mun. Dan shi ka ribaci wannan daman, ka ribaci wannan lokacin, na ribaci wannan daman, na ribaci wannan lokacin, kafin lokacin da zan zo, zaka zo kana son ka yi wani abin alkhairi ba za ka iya ba. Wanda da ce lokacin da kake da ƙuruciya ɗin ka yi amfani da daman ka yi alkhairi, daga lokacin da ka tsufa abin da ba za ka iya ba sai a ce a rubuta maka lada, saboda lokacin da kake da lafiyan ka yi. Da fatan mun fahimta. Allah ta'ala ya samu dace, kuma ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Ina ji insha Allah za mu tsayar da karatunmu daidai wannan gabar, sai wani satin idan subhanahu wa ta'ala ya kai rayuwarmu sai mu tashi akan abin da ke gaba.